Sai yanzu kai kuwa, tunda ai ka san dai ba haka muka yi da kai ba ko?
Dan Allah ka yi haƙuri abokina. Wallahi na biya ta wani waje ne na kai saƙo.
To amma shikenan sai ka bar ni kuma ina ta jira fi sabilillahi.
A sai sigari ga goro ga lemun tsami. Ga goro. A sai su.
Abokina, wannan ba Huwaila ba ce a gidan su Bulluwa?
Ita ce mana. Idan ba Huwaila ba a garin nan waye zai zo na ma tallan sigari? Ai sai su.
Kai. Ni ko wallahi sai na latsa ta.
Wa za ka latsa?
Ita.
Bismillah, amma ka san dai cewa a garin nan ba sa ganin kowa da gashi, musamman ma wannan yarinyar.
Me sigari? Me sigari? Ba ni Sigari za a bani.
Ya dai malam. Baka ni kuɗi.
Za a hana ki kuɗi ne?
Ah, wannan matsala ka ce kai ba ni kuɗi in baka sigari.
Ke ba a gidan su Bulluwa ba ce?
Tambaya kake ko ni ma sani. Ita ce.
Ya kuma na ga kina sayar da sigari?
A'a, matsala ta ce ina ruwan kamala.
Wannan kwalliya fa.
Dama ne kwalliya?
Gaskiya ne, masu magana sun yi magana. Barewa ba ta gudu ɗan ta ya rarrafe.
Dakata fa malam, ni nan da ka gani nan bakin magana ce, idan ka faɗo ɗaya ni dubu zan faɗo maka, kiyaye ni bana so. Idan siyan sigari za ka yi ka siya, idan ba za ka siya ba ka bani waje in wuce.
Kin gaje ki. Umma ta gaida Aisha.
Umma ta gaida Aisha. Allah sarki, ashe dai ba a manta da sunan Kakus.
Kakattawa?
To sai aka yi yaya.
Kakattawa?
Ne haka.
Wallahi da ka taɓa ni da yau ka gane baka da wayo.
Dan Allah ba
An faɗa ɗin sunan kakakka Aisha. Umma ta gaida Aisha aka ce.
Kakata ta Aisha.
Aisha,
Aisha. Aisha. Aisha kana ji tana faɗar Aisha.
Ya Ya haƙuri, ya
Ka bar ni ne maganin yarinya. Aisha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Imam, dama na aika a kira ka ne. Gobe Juma'a ina son ka sanar cewa kan na ƙara kuɗin haraji daga gobe in Allah kai mu.
Gaskiya ne.
A ranka daɗe, ni ina ganin ba maganar ƙara haraji ya dace a fara yi ba a yanzu. Akwai mutanen da ya dace a daidaita musu sahu a garin nan saboda sun addabi mutane, ana ji ana gani kuma an rasa yadda za a yi da su.
Kamar suwa kenan a nan garin?
Wato misali ranka daɗe, kamar su Bulli. Kaga yana yawo a garin nan yana ta sayar da magungunan gargajiya ba tare da ina da ilimin komai a kansu ba. Kaga hakan yana cutar da marasa lafiya maimakon a ce sun samu lafiya. Sannan kuma akwai Huwaila, 'yar gidan su Bulliya, tana yawo a garin nan gandan-gandan da ita, tana sayar da sigari maimakon ta fitar da mijin aure. Ga kuma Haladu yallaɓai ɗan gidan su Bulli, yana so ya ɓata mana shigar mu ta al'ada mai mutunci, ya kawo wata al'ada mara asali. Sannan ranka ne ga kuma Kurma, 'yar gidan su Bulli, idan shahincinta ya motsa sai ta tabin ɗan taure za ta kama saboda son haddasa fitina ya tashi hankali a garin na yallaɓai.
Ka duba yadda Iro ɗan gidan su Bulluwa yadda yake tsorata mutane da wa'azin ƙarya yana bara dan suna bayi sadaka. Ga Jatau mijin su Bulluwa shi ma ya kashe zuciyarsa, baya aikin fari bare na baƙi sai dai tara mutane a garin nan ai ta caca. Yana ƙirƙiran ƙarya yana danganta shi da addini. Ya kamata a ɗauki mataki akan haka. Ko ba haka ba ne?
Allah ya taimake ka. Haka ne, kai daidai.
Gaskiya ne. Yallaɓai, ashe kai ma ka san wasu.
Ai na ƙarasa ne domin ka san na sani.
Allah ya taimake ka.
Amma kuma ba wannan ne a gabana ba. Mataki kawai zan ɗauka shine akan wanda ya ƙi biyan kuɗin haraji sabo da na ɗora za a biya.
Wannan haka yake fa. Idan mutum ba zai iya biyan kuɗin haraji da za a ƙara ba, ya bar maka ƙauyenka.
Gaskiya ne.
To amma ranka ya daɗe, ga wuta ta doso mu, maimakon a kashe ta, Sai kuma a bata ta mamaye mu.
Liman, magana fa da ya laɓa ya gaya maka ba fa shawara ba ce, umarni ya baka kawai ka sanar da mutane.
Haƙu ta haka umarni nawa cikawa daga gare ka. Da haka zan kewaya ƙauyen nan in ga yadda garin nan ke ciki.
Gyara kin da kyau, gyara kin da kyau alheri, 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 gyara kin da kyau.
Allah Allah dan Allah.
In ke matata.
Yarinya alƙali na gaishe ki. Allah Allah.
Kai kuma alƙali mahaukaci
matata na gaishe ka. Kana yi koko tashi?
Kira.
Allah Allah dan Allah.
Kira. Na kwata 100.
Allah Allah kau.
Na kwata 100.
Allah.
Ɗarin nan za ta sai min alala guda 7.
Don Allah kaki. Tashin hankali. Wai don Allah. Me ya faru ne har yanzu ba a kawo ɗumamin nan?
To banda abunka. Ai ka san su bulluwa tsufa ya zo. Girma ya cin mata. Saboda haka girma ya cin mata. Saboda haka A'a.
me yasa baka san saki ne dai? Wane ne? Aban.
Shege. Tiya azabar kati kai
wallahi tallahi.
Ga wannan yar ta kamar mutuncin nan. Wallahi yanzu za ta zo ta matsa mutane.
Hanyar da sana'a ta zaka ce ba ta mara mutunci.
Caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba ya saci katifata.
Malam.
Allah. Allah.
A'a. Salamu alaikum. Au, na tuna fa ba mama in caca sallama. Tunda ba za ku amsa ba ga gura ga sigari.
A ƙara gaba, ba za mu siya ba.
Jitan dara, kuɗi na.
To inda da akwai kyama tambaya, ai tunda ke ji shiru babu.
Jitan dara fa bana son irin wannan abun fa. Kaga ka zauna da babana kuna caca kai zaton zan daga ma kafa, wallahi ba ni da kyau ba ni da mutunci, bana son irin wannan abun fa.
Waila, kowa sanin baki da mutunci. Barewa ai ba ta gudu ba dan ta rarrafe. Amma abin da nake so da ke, ki dan kewaya mu ma gashi mun fito bakin sana'a. Abin da Allah ya kawo sai a baki.
Kai ƙoƙari ka baiwa yarinya kuɗinta. Sana'a take.
Wallahi tallahi na rantse idan na je na dawo baka tana da mun kuɗi na ba, na rantse da girman Allah zan ma rashin mutuncin da ba za ka gane ni ba ko ni ce wace ce. Na rantse da girman Allah jitan dara na gaya ma.
Yi haƙuri zai nema maki kuɗin ki. Dan Allah ka ƙoƙari jitan dara, dan Allah ka ƙoƙari ka samu kuɗin ka bata kaji.
An sha ta barawo.
Mu je mu je mu je. Taka.
Amma dai Allah wadaran wannan tafiya.
Jatau. Jatau. Magana ta fi sabilillahi ta gaskiya. Ya kamata ka tsawatar wa wannan yar taka. Ya za a ce dan Allah yarinya ta fara wuce gona da iri, kana ji kana gani zai kau yarinya tana mutane rashin mutunci.
To in ban da ma dai rashin hankali da rashin tunani, yarinya dai kamar wannan muna zaune da mahaifinki muna sana'a. Amma yarinya ki zo ki tsaya tsayin daka akan mu ki ci mutuncin mu, uba ba zai iya cewa komai ba.
Ayo ma banda ma dai ita duniyar da ta yi mana gwatsan kyanwa, yaya za a ce yarinya subuli subuli yara irin waɗannan masu zubin kamar ka juya dan wake dan alala a gwangwani, a ce ba su da mafaɗi kenan sai su ta abin da suka ga dama saboda Allah da Annabi. Kana gani?
Kai, ku dakata. Wai a cikin mu nan kaf, a cikin mu nan kaf wannan kare ne babara ba. Eh?
Durwa.
Kai ji tandara da kake ta wannan babatu, ina yaka take?
Na'am.
Ba sai da yaka ta cikin shege ta haife maka ba, sannan ta kama ta kama hanya ta shiga bariki. Mun san abin da ta kasa a bariki. Gara ni wannan gora ne da sigari gashi nan neman haƙƙin kan na kanta take. Ita yar taka yanzu mun san abin da take kasawa a bariki.
Asiri ne. Jatau.
An san me ta kasa ba ɗaki ta kama ba.
Kai ba ka san
Na ce ka san abin da ta kama ɗaki ta kasa?
Na sani. Na sani.
Da taba.
Ka gaya mai ni ma na san abin da yarinya ta kasa.
Gora ne da taba gashi nan. Kai ko taka ɗaki ta kama ta kasa
To Bashi.
Ta kasa.
Bashi.
Koko kai abin nan a wannan zamanin dan waye hana Fulani zaman lafiya?
Sai namiji, sai cikakken namiji.
Na ce ɗanka ba sata shanu yake yi ba, shekara nawa aka yanke masa a jarin?
Aha.
Na ce shekara nawa ba Fulani suka hana sakat ba, aka yanke mashi shekara 10 babban ɗanka.
Aha.
Namiji kenan.
To namiji shi ɗayan yana ina yanzu? Ba yana bariki na Daudu ba?
Kai! Kai!
Akwai bakin ciki a abin nan.
Dafa abinci wajen namiji ba laifi ba ne. Ba za a zo ana cewa ɗana don yana dafa abinci ya zama ɗan daudu ba. Wannan shar ne.
Abincin kaɗai yake dafa a tsine mai ƙarya, abincin kaɗai yake dafawa?
Kai!
Ka
Wai ba ka ganin yarinyar nan ne? Ah, ba ka ganin ta na ce wai?
To ina ganin ta ya za in mata magana.
Ya ba za ka mata magana ba? Yanzu ba ka ganin abin ta janyo mana?
Baka san kurma bace a gidan su Bulliya.
To dan kurma ce ba ka an karar da ta ba? Wallahi tallahi da na ji ciwo, wallahi da sai sun ga rashin mutunci wallahi. Ah! Kai!
To in an mata magana ta yaya za a yi ta ji?
Sai kai mata alama. Sai kai mata alama da za ta ci.
Ta ina?
Daga da Allah mutum. Ka daga mun kafar nan, ka daga mun kafar nan ce. Ah!
Wai, ni kogo na ya bugu fa.
Kai tsinan ne yarinya. Buga mu tafi, buga.
Ai kogo na ya bugu. Anya.
Buga, Allah ma ya kiyaye, buga. Kai.
Ai kogo na.
Yau saura kaɗan. Ɗan Muhammadu Ganga Dauna. Daidai.
Kin gani?
Ta haɗu. Masha Allah.
Kai? Anya wannan za ta yi mun daidai kuwa?
Ban sani ba. Ni ba ka riga ka biya ni kuɗi na ba, ka gwada ka gani mana, in ba taimaka ba ka kawo a sake yaga a ɗinke ka biya ni. Shine.
Wannan ai zalunci ne. Banda kuɗin da na baka na farko?
Gadon gidanmu. Ko baka sani ba ne? Kai ba gidajen ina ne? Ya ana ƙoƙarin a wayar da ku ne, kuna ƙoƙarin ku tura kanku cikin ɗau. Wannan riga irin ta ake yayi a birni. Mata a ɗinka musu riga ta fitar da su, a ɗame musu jikinsu, maza a ɗinka musu riga ta fitar da su, ta ɗame musu jikinsu. Ya ina ƙoƙarin fitar da kai fili, kana ƙoƙarin ka mai da kanka duhu ne. So kake ɗinka ma irin riga ta bunji mai ni kaɗai daga irin takalmin nan. Kuma ban so ne kwaikwaye ni.
To ni sai dai ka gyara mu.
Me?
Eh.
Kai?
Assalamu alaikum.
Ko so kake ma abin da wa alaikum.
Wannan ai wulakanci ne. Ta ya zan iya sama wannan? Ta ya zan iya sama wannan wannan?
Barbushe kwanta kai ca kai yi ma yawa a rage.
Amma ko na ce ya min yawa? Ta yaya za a yi ko makaho ne ya shafa ni ya shafa wannan wandan ya san ba daidai yake da ni ba.
To ai ni na yi maka abin ne da na ganin maje gaba. Saboda yanzu wandan da ake yayi kenan sunansa fensir. Fensir kenan a birni.
Fensir ka gani a jikina?
A'a. Ai ko ban ga fensir a jikinka ba, ai ne maka abin da mutane suke yayi ne.
Fensir ka gani a jikina? Yanzu za ka gyara ko ba za ka gyara ba?
Kai, wai kai kullun sai kai ta magana binni binni. Kullun kana zaune a ƙauye ba inda kake zuwa, kullun sai ƙarar binni.
Kai na fi ƙarfin ka kira na gidaje.
Haba.
A duniya ba inda ban kewaya ba. Yawon da ne baka isa ka yi shi ba wallahi. Duk gidan mahaifina a duk arewa shine mutumin da ya fara zuwa Indiya su bulli.
To, awo, kai yanzu ko sunan mahaifin naka ma baka karawa?
Mahaifinka ne ko mahaifina na kin kara. Ko sunansa ne na gaskiya na ce su bulli.
To,
Malam, ka jira ni da Allah. Ya muke ciki da kai?
Wai me kake so maka ne Barbushe? Wai baka ji abin da na faɗa ma?
Haka na cika ɗinka min wandan?
To kai kurma ne ko kai kurma ne? Na ce maka fensir ne. Ko so kake goya ka? Haba da Allah.
Amma ko ni kurma ne ko ni makaho ne, ko yaya makaho ya lalaba jikina, ya lalaba wannan wandan ya san ba daidai yake daga jikina ba.
Kawai dai kai baka so ka waye ne. An maka fensir da zaka ringa kewaya gari, ƴan mata suna ganin ka suna jin cewa sun ga saurayi ne tsatse, ka zauna kana tafa masifa. To kawo wani kuɗin a yaga a gyara maka shine in kana so.
In ba da wani kuɗin a sake ɗinka min?
Eh.
Kuɗin da na bayar na farko ba.
Ni kuma aikin da ne ba.
Ka min aikin da nake so?
Kai ni fa baka To shikenan, ina zuwa.
Ina gwajin da kamun.
Ni ba za ka buɗe min ido, bari in ƙara gwada kai. Ba wani mutum da ya sai buɗe, ni ba na jin tsoron kowa wallahi. Duk girman mutum faɗa zan yi, ba abin da ya maka da bari ka ga. Oh ya Allah! Dan Allah kai Dan Allah ya
Me kace? Za ka gyara ko ba za ka gyara ba? Za ka gyara ko ba za ka gyara ba?
Wallahi zan gyara ba.
Zan ɗauke kan ɗauki kan.
Ya haƙuri.
Ba ni keken. Ba ni keken. Ba ni keken.
Ni ma sai ya gyara.
Ba ni keken.
Sai ya gyara.
Zan gyara ba ni keken. Ba ni keken.
Wannan keke?
Ba ni keken. Zan ƙara kan ƙara da keken. Za ka Za ka yi?
Wallahi zan yi. Wallahi zan yi.
Ga nawa abin kuma.
A kula mun da keke na. A kula mun da keke na na hawa.
A Allah gafarta malam.
Allah ya taimake ka.
Na so na aika a kira mun kai, to sai kuma gashi Allah ya sa na biyo ta nan.
Ranka ya da ka aika ina na zo da gaggawa kuwa.
A Allah gafarta malam. Da fatan ka san adadin almajirin da kake karantarwa.
Ranka ya daɗe, na san adadin almajirai na.
Sakamakon kayan masarufi da yake haihawa, tattalin arziki ya yi ƙar. Gwamnati ta ga yaya za ta yi ta fito da sabon tsari yadda za ta samu kuɗin shiga. To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da ma'aifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makarantar.
Haraji?
Ƙwarai kuwa.
Haraji? To ranka ya daɗe, ni na ga mu karantarwa muke, wannan bata shafe mu ba.
Kaga alaga bata malam. Kowane ɗalibi naka sai ya biya kuɗin gundumar da kwanan da yake yi a cikin gunduma ko garinsu ne.
Ai gani na yi duk gundumomin ƙasan nan da garuruwan da suke ƙasan nan akwai malamai da almajirai da ake karantar da su, amma ba sa biyan haraji.
Dakata aran ma. Za ka ja da faɗan mai gari ne?
Ni shawara nake bayarwa.
Ba masu.
To, alaga bata malam, umarni aka baka ba shawara ake son shawarar ka ake so ba.
Allah gafarta malam.
Allah taimaki mai
A nan garin ɗan sarauta ne ni, kuma gado ne ba taka hai ba.
Gyara kimtsi da
Daga yau sai yau. Kar ka ƙara ina faɗa kana faɗa. Ba na magana biyu a nan garin.
Gaskiya ne.
Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau.
A ci gaba da karatu. To kai ba ka yi.
Sannu Marka, Allah ya sa ka fara ne, sai kin yi haƙuri kuma kin yi juriya. Haka ciwo yake, yanzu za ki ji duk duniya ba kamar wanda aka tsana sai ke. To amma Allah na jarabtar bayansa ta kowace hanya. Abin da nake so shine abin da kika ji ina gaya waɗanda suka kawo ‘'yan uwansu in sun samu wannan larura ta yau ya zo kanki. Sai kin yi haƙuri kuma kin zauna guri ɗaya. Idan kika ce za ki ringa wasa da ƙafan nan, to za ki shekara a zaune, ko kuma ƙarshe za ki zama gurguwa. Kin ga ba za a so haka ba. Sannan abu na biyu da nake so ki riƙe shi ne wannan larurar taki bai zame miki lasisin zama ba za ki ibada ba. Idan lokacin yin sallah ya yi, ya zama dole ki sa a ɗaura miki alwala, kina daga wannan lokacin ki kalli alƙibla ki ibadarki. Amma kar ki ce wannan ciwo ya zama lasisin ba za ki ibada ba. Shi kansa ciwon ibada ne. Kin fahimta ko? Allah ya sa ka fara ne, Allah ya baki lafiya. Bari in alwala tun da lokaci yayi, sai a zo a ɗaura miki alwala ko? Bismillah. Sannu. Me ya faru? Me ya faru? Kurma!
Murfin abin nan randa dan Allah ki shiru dan Allah.
Matan biki.
Suka leko
Ya leko yana hadiyar yau sai
Koma.
dattijo kwalila kwalila dai
Yau shi kenan.
Allah na gode
Wallahi
wallahi wallahi Billahi la ilaha illa huwa.
wallahi duba gani 16. Ban gane.
Idan la ta manjash Kai babu
Bulkodi. Bulkodi. Ina a hankali.
Na haka za ku yi hankali.
Dawa da kututturai,
Dawa da kututturai.
Kai kaga.
Daga gingingin dawa da kututturai.
Na tsaya tsaya, saurara saurara.
A daji muke.
Wallahi ai nan daji ne. Bakin rai bakin fama. Wallahi sai ka ban kuɗi na.
Shine kake mu wannan ihu?
Ai ba kaga bari
To shi kuɗin ka ko?
Dawa da kututturai.
Sake ni. Sake ni, zuciyata tana wani abu.
Sake ni. Bulkodi, sake shi.
Sake ni, zuciyata tana wani abu.
Haba. An tuba, an tuba abu da dai dai coge Ya sake ka ko?
Na rantse da Allah. Wallahi kwandala ba zan baka ba.
What? Jitan da ina zuwa dan Allah kai wai ga bulkodi bai zaka je maka ne. Jitan da samu dan wani abin ka bashi mu zauna mu ci gaba da lalakati. Na lura so ike ya bata al'amarin nan.
Jatau.
Na.
Akan wannan abun ba zan bada ko kwandala ba, dole in coge in nemi kuɗi. Kai ka sani in Huwaila ta zo nan za ta zo karɓar kuɗinta, in ba ta samu kuɗin nan ba ni ka san rigar mutunci za ta yaga mu.
Na ya karɓi sigarin ta da goro.
Kai ba ubanta bane? Kai mata magana mana ta daga masa kafa.
Idan ni ubanta ne sai a taushe mata haƙƙinta?
Ayo kuma ya wannan Ya kuke nema ne ku rikirkita ne?
ba kayanta ta sayar ba? Kai
kamar ya karkice.
A to ya Billahi
baka da gaskiya ne.
Bulkodi, wallahi zan muku gangi. Wallahi zan sa muku gangi. Zan sa muku gangi kaga.
Bulkodi. Bulkodi, bari in gaya maka wani abu.
Bulkodi.
Na rantse da Allah. Jatau. Jatau. Wallahi akan kana sha'awar kama mun wuya. Zan hau katan duro. In samu katan biredi in ci.
Kai.
Wallahi in kwakwabo ka. Ko alala
Kai.
Ni kuma billahi allazi la ilaha illa huwa. Katuwar bishiya zan samu hau da gwangwanayen alala guda 20 in dinga zazzage su.
To bari ku ji.
Subul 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 suna zuba yana gama cinye sun ci kaniyar ka wallahi.
Kun san Allah hankalinku alƙalinku a yanzu ko bokiti kar ku saki ku.
Ina son dan ƙara kuɗin haraji a wannan ƙauyen namu. Allah shi taimake ka. Ai tuntuni na so in baka wannan shawara. Saboda na ɗauka kai ma irin tsohon mai gari ne ba za ka yadda ba. Amma ya za a yi kai da garinka a ce wai mutane su dinga baka kuɗi kaɗan. Ba zai biya barin ka shi daɗe kai ka kore shi. Kawai ya ban maka ƙasar ka kawai.
Gaskiya ne. Duk wanda ba zai biya bayar garin.
Dakan waja.
Ranar lahira.
Wa nake ji kamar Ladiyo?
Ni ce.
Ladiyo? Wata sabon gani. Wai Ladiyo ya suka ne kwana biyu.
Na nan.
To amma Ladiyo an riga an saba kuma dai sai shiru ba magana ba wani abun nan. Me yake faruwa ne?
Na nan.
A'a Ladiyo. Kwana biyu kin guje ni ba wani abu an riga an saba dai kuma me yake faruwa ne?
Ba komai.
A'a. Ki daina cewa ba komai. Lalle akwai wani abu da yake faruwa a can ƙasa da ya dace ki gaya mu. Me yake faruwa ne?
Dama dai gani ne kamar an fara gane mu.
Ban gane an fara gane mu ba. Su waye suka fara gane mu?
Dama ran nan ne.
Eh.
Ran nan ne.
Sannu malam, ina ne?
Lafiya lau.
Ya gaji.
Zo zo mana. A ina za ki je ne?
Dama zan shiga nan cikin gida ne, inna ta aika ni siyan kuka.
Dama ina so in tambaye ki wata magana.
To malam.
Shin me tsakaninki da Ira Makaho?
Ba komai malam.
Ba gaskiya kike gaya mun ba. Ba wai ina son na binciken abin da yake tsakaninku da shi ba. A'a, shine domin in baki shawara. Kin ga ke ya ce wacce na sani musulma, kuma wanda ake ganin iyayenki da mutunci a garin nan. Saboda haka ki kiyaye hulɗa da shi. Abin da ya sa na gaya miki haka shine, kin ga shi lokacin aurensa ya wuce bai yi ba. Ke kuma a yanzu ya kamata a ce kin fitar da miji, kin yi aure. Abin da ya sa na gaya miki haka shine, idan wani abu ya faru wanda ba fatansa ake ba, to ke za ki fi jin kunya. Saboda haka ki kiyaye. Kin ji ko?
To malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in banda abin ki Ladiyo, da ba sai ki zo ki gaya min abin da yake faruwa ba, mu canza sabon taku ni da ke. A haba Ladiyo.
Ani da ma tsoro na ji kar a gane mu.
A haba Ladiyo. Ai baki san kwakwalwata ba ne. Bar gani na makaho. Da sai mu canza takun da duk duniya ba wanda ya sai gane me muke yi. A yanzu abin da za a yi Ladiyo, kin san abin da za a yi?
A'a, sai ka faɗa.
Yanzu na ce Ladiyo, ai kin san baba ta Subulluwa ko? Kin san Subulluwa dai ba gani take ba. Idan aka ce babu gilashin nan Subulluwa ba ta gani kwata-kwata, kuma da daddare kin sani ajiye shi take yi. To abin da za a yi, idan dare ya yi ki dinga saɗaɗowa kina tahowa gida kurum. Yaya?
Kai? Gida kuma? Ya za mu yi da wannan masifaffiyar ƙanwar taka?
Wai Huwaila?
Eh mana, duk garin nan kowa ya riga ya san masifaffiya ce.
Ka haba Ladiyo. Wannan yarinyar da mai ya ce wajen kuɗi, wannan wajen kuɗi kan yarinyar nan waye bai santa da nacin kuɗi ba, inda yake san jimina haka take. In dai zan ba wa Waila kuɗi, to ina tabbatar miki da kanta za ta dinga share miki hanya tana kamin ki har gida. Ki zo kawai.
To, in dai ka san babu matsala, to shikenan.
A ai Ladiyo, karki dinga wani zancen Huwaila. Huwaila akan kuɗi ita mahaifiyarta mai ya taɓa da ita. But a
To, in dai ka san babu matsala to shikenan.
A babu. Ladiyo Ladiyo kenan. Ai Ladiyo, karki ji komai in dai kin yadda. Ana cewa da almuru ta yi ke kafa ta fara ɗaukewa. Saɗaɗo wuf ki faɗo cikin gida. Rike nan.
To an gode.
A to yanzu Ladidi, in ban da tsiyaki kwana biyu da baki ji tsiran mudi ba, ya kika ji?
Dole in ji rashin daɗi mana tunda ka saba siyo min.
A to.
Kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Kai dai ka yi haƙuri. Ba na son asirin mai tono. Ka san halin shi fa baya da yafiya.
Da wannan jayayyar fa da muke yi fa, da tuni komai fa ya tafi daidai.
Ni dai na gaya maka ka yi haƙuri har wani lokaci.
Abin da ake Abin da ake Wai!
Ke kurma! Ke ya ki taho ke? Ke kurma? Ha'a! Kin ga taho a kawo miki tunki akuyar taki. Kada ki warga samun nawa tumakin. Ha'a! Ke? Ko da yake kurma ce ba ba ji take ba. Ke? Ha'a! Kurma!
Dakan waja. La qaula hali. Dakan waja. Yaya, yaya. Waye? Waye nan? Waye nan ne? Kai! Waye? Ye? Waye? Habu ne? Habu ne? Waye ne? Kai, Habu? A'a. Me ya same ka? Me ya same ka?
Abinci aka aike nan kai shi ne kurma ta zubar da shi kuma ta ƙona ni.
Abinci? Ina wajen kuna?
Gashi.
Nan? A gashi nan ko kwata. Wannan kurma, wannan kurma. Kurman gidan su bulluwa ce ko? Kurman gidan su bulluwa ce ko? Ta ƙona ka? Kai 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 kai. Kurman gidan su bulluwa ce ta ƙona ko? Ai ne kurman gidan su bulluwa. Kuma makwaciya. Ina abincin?
Gashi nan.
To, yawwa. Shine nan? A'a. To dai Allah ya sa ba nama a ciki.
Akwai.
Ina?
Har guda biyu ma. A'a. Ya kuma kake ji kuma aike na fa aka yi.
Ba zubowa kai ba? Nuna mu a can.
Oh, ni ban yarda ba wallahi, ni ba ni daga gida, ni ba ni.
Abinci ya zama da bayan ƙasa.
Ah, wallahi zan cije ka ba.
Wallahi.
Allah zan cije ka.
Ka je ya ga uban naka.